Ka ji daga bakin su insha Allah. Nan iyayensu ne malam, kaga mutane nan muna zaune nan waje ana ɗaukan bayanan su, tunda ta jiga ta kai kotu. Nan kuma wayan da ke gani duk mazajen ne za su aure su. Ga wasu daga cikin marayun nan, bari ka ji daga bakin su.
Assalamu alaikum malama, me sunanki?
Sunana Salima.
Sunanki Salima. Shekarar ki nawa?
20.
20?
Eh.
So wannan auren tilasta ku aka yi aka ce za a yi muku ko bisa ga zaɓin ku ne?
Gaskiya bisa ga zaɓin mu ne.
To ke bisa ga zaɓin ku ne?
Eh.
Game da dambarwa da takaddama da ta ɓarke tsakanin Honorable Speaker na jihar Neja Abdulmalik Sarkin Daji da ministan mata Uju Kennedy akan yunkurin da ta yi na dakatar da auren marayu da matsalar rashin tsaro da garkuwa da mutane ya ritsa da iyayensu, har ma da matan da suka kai munzalin aure amma rashi yasa ba aurar da su ba. Wanda wannan namijin ƙoƙari da Honorable Abdulmalik Sarkin Dajin ya yi tare da gwamnatin jihar Neja na tallafawa aurar da waɗannan mata kimanin su 100 ya samu cikas ne sakamakon shigar da ƙara da ministan mata Uju Kennedy ta yi a kotu akan zargin cewa ko akwai waɗanda ba su isa munzalin aure ba a cikin su, kuma waɗanda za a tirsasa a yi musu auren dole. Wanda wannan yunkuri na ta ya fusata al'umma arewa da ma musulmi baki ɗaya akan wannan katsalandan da ta yi, inda aka yi ta maida mata martani da kakkausan murya da ma kira gwamnatin tarayya kan ta ɗauki mataki a kanta. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ga yadda ɗaya daga cikin manyan malaman addini a wannan ƙasa, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya zanta da waɗannan mata da za a aurar da su ta kafar sadarwa tare da yi musu tambayoyi akan wannan aure da za a yi musu.
Ka ji daga bakin su insha Allah. Nan iyayensu ne malam, kaga mutane nan muna zaune nan waje ana ɗaukan bayanan su, tunda ta jiga ta kai kotu. Nan kuma wayan da ke gani duk mazajen ne za su aure su. Ga wasu daga cikin marayun nan, bari ka ji daga bakin su. Bismillah ke. Zo. Eh, ba magana da ke ba tsaya.
Sai a hankali ya ba.
Eh.
Ko nan ma sai a hankali.
Na'am. Karamakallahu.
Ina ji. Assalamu alaikum malama, me sunanki?
Sunana Salima.
Sunanki Salima. Shekarar ki nawa?
20.
20?
Eh.
So wannan auren tilasta ku aka yi aka ce za a yi muku ko bisa ga zaɓin ku ne?
Gaskiya bisa ga zaɓin mu ne.
To ke bisa ga zaɓin ku ne?
Eh.
To shikenan ba komai, Allah ya miki albarka.
A malam ka tambaye ta mahaifinta mana malam.
Mahaifinki ya rasu ne?
Eh.
Tun yaushe?
Shekara 3 nan da suka wuce.
Ya wuce suka wuce?
Aikin ɓarayi ne.
Suka kashe shi?
Ɓarayi ba.
Ok, yan bindiga kenan.
Eh.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin.
To.
Malam, kamar yadda suka yi mana bayani, ga ta nan za ta kara bayani tun da barayin da suka kashe mahaifinta ba komi ya tsaya ba komi.
To ai dama Yaya za a yi komai ba zai tsaya ba Malam Ridwanu?
sai da wannan al'amari.
Ai duk mutumin da ya san harkar gida aka ce maka babu uba, to ai an san dama lawazim ɗin abin da zai biyo baya, ko da ko su 'ya'ya maza ne ballantana 'ya'ya mata. Ka lura?
A'a. Eh.
To kar ka damu.
Malam, ga ɗaya, ga wata kuma daga cikin su malam.
To.
Ga ɗaya. Kana ganin ta ko malam?
Malama, mai sunanki?
Sunana Hajara.
Sunanki Hajara. Shekarar ki nawa yanzu?
Shekara na 21.
Ke kin kai shekara 21. Mahaifinki ya rasu ne?
Mahaifina ya rasu, rashin lafiya yi. Kuma sai da ya kai shekara 4 yana jinya.
Ya rasu? So kina daga cikin wanda za a yi ma auren nan. Aure ne na tirsasa ku aka yi koko bisa ga zaɓin ku kuka yadda kuna son auren?
Zaɓin kanmu ne.
Ba tilasta ku aka yi ba?
Ba dole a ciki.
To shikenan, Allah ya miki albarka, Allah kuma ya ji kan mahaifinki.
Amin.
Malam Ridwanu, sai kuma
Allah ya taimaki malam. To malam, ga barin haɗa ka da ɗaya daga cikin iyaye mata, malam, ta zo ta baka ɗan bayanin abubuwan da ke nan. Malam, riƙe haka zaki gani, riƙe. Kina ganin malam ko? Eh, shi ne.
Malama, me sunanki?
Salamu alaikum. Sunana Maryam Yakubu.
Ke ɗaya daga cikin iyayen yaran ne?
Eh.
So a wannan auren bisa ga zaɓin ku kuka yadda. Na farko dai waccan na yi magana da ita shekara ta 21, wannan shekara ta 20. Kin ga a shekaru ma na aure, Ko a dokar ƙasar sun kai. So tilasta muku aka yi sai kun aurar da 'yanku, ko bisa ga zaɓin ku kuka yadda za ku aurar da su?
Gaskiya ba dole.
Ba dole.
Zaɓin mu ne da son ma'aurata.
Na gane. So
Su suka haɗa kan.
Su ita ta ga wanda take so, kowanne a cikinsu shi ma ya aminta yana so, bisan wannan aka yadda cewa za a yi auren.
Ba shakka, su suka haɗa kansu. Suna son junansu.
Saboda haka ku a matsayinku na iyaye ba ku against ɗin, ma'ana ƙin abin, saboda kuna ganin ma an muku abin da ya dace.
Ke ku jin daɗi ma kuke yi.
Mu wanga al'amari da ya samu jin daɗi muke yi, saboda ita ga 'yar shekara 21 ɗin ni ne mahaihiyanta. Shekara 3 kenan suna soyayya da yaron, ya turo iyayen shi gida akan babu shi ana yi auren. To sai ga wanga tallafi da ya samu, muna jin daɗi, muna murna, muna farin ciki. Allah kuma ya saka mashi da alheri, Allah ya mashi albarka.
To amin, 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 amin. So Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Shi kuma wannan shugaban majalisa ɗin, mu ma daga nan za mu ci gaba da masa addu'o'i na fatan alkhairi, yadda ya yi ƙoƙari wajen ya yaye ma wasu damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa damuwa ta duniya da lahira. Ita kuma waccan da aka ce ministan mata ce da take ƙoƙarin sai ta kawo ma abin nan cikas. To muna roƙon Allah ya kawo wa duk al'amuranta na duniya da lahira cikas. Sannan Allah ya ajiye aya a kanta wajen sauke ta daga muƙamin da take kan shi don tsarkin sunayensa shi ne. Kuma sannan amin, amin. Malam Ridwanu.
Malam, ga Allah barka, ga ƙarin wata guda.
To ba komai.
Wuce ga ta.
Malama, mai sunanki?
Bashariya.
Sunanki Bashariya. Shekarar ki nawa yanzu?
22.
Shekarar ki 22. Wannan auren ke ce kika ga wanda za ki aura kina son ki yana son ki, ko a'a haɗa ko aka yi za a miki tilas sai kin aure shi?
Gaskiya ba tilas.
Ba tilas. Ta yanzu wani fatan alheri za ku yi dangane da shi wannan shugaban majalisa da ya ƙoƙari wajen ya ga ya baku wannan gudunmawa don ku samu asiri ya rufa a ga an yi aure?
Muna mashi godiya kuma Allah saka mashi da alkhairi.
To amin, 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 amin.
Malam, bai ta mahaifinta.
Mahaifinki ya rasu ne ko a'a ba shi da ƙarfi ne?
Ya rasu.
Shekara nawa da rasuwa?
Ya kai shekara 13 da ya rasu.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Zo ne. Akar makallahu. Ga ɗaya wata na ita ma yin tunanin hali ne babu, bari ta ma bayan da kanta kaji.
Malama, mai sunanki?
Maryam.
Shekarunki nawa yanzu?
Shekara na 20.
Shekarar ki 20. So ke ba mahaifinki ƙarfi ne ba shi da shi. So yanzu ya kike jin cewa gashi Allah ya kawo inda za su taimaka, za su dafa don ku samu a wannan aure ɗin asiri ya rufu? Wani fatan alheri za ku mai?
Muna mashi fatan Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
To amin, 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 amin. So Malam Ridwan, ai ina ganin
Malam, ita wannan, barka ji malam. Ita wannan mahaifinta yana nan kwance ba bai da komai, babu abin da za a yi, kusan shekara 3 ana sa ana ɗagewa sai ya zo ya za a yi bikin, yana nan kwance bai lafiya. Tun da aka fara magana nan kullum da cikin damuwa yake, an ce ka a yi.
A insha Allah, insha Allah za a yi, ba abin da zai hana ba za a yi ba.
A za mu je wajen ɗaura auren nan duk yanda za a yi, malam.
Ita wannan matar abin da ta yi ta kawo ma al'ummar musulmi farmaki ne da kuma addininsu. So kuma wannan saƙon da nake tabbatar maka, Malam Ridwanu, a wannan matar ta ɗaura faɗa da al'ummar musulmi ne da kuma musulunci a Najeriya, wanda kuma kamar yadda muka saki saƙo a iya abin da muke gani kamar tana yi ne don ta ɓata wa gwamnati suna, amma inda umarnin gwamnati ta shirya faɗa da addini da masu addini, ya kamata mu san matsayin gwamnati akan wannan abu. Amma lallai wannan matar ta kawo ma addinin musulunci farmaki da al'ummar musulmi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin malam, na gode. Allah saka alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mama, barka dai.
Amin alaikum assalam.
Ya sunanki?
Sunana Sa'adatu Ma'azu.
Daga ina kika hito?
Daga Ma'undu.
To me ya faru da kika Allah saka samun shiga cikin wannan tallafin?
Wannan 'yan ta'adda ne suka halbe mai gidana.
'Yan ta'adda suka halbe gidanki? Ya kai shekara nawa yanzu ga?
Ya kai shekara 2 kenan.
Ki ɗan buɗe murya.
Ya kai shekara 2 kenan.
Ya je daji ne koko dai ya aka yi?
A cikin gida ya dawo cin abinci, ya ci abinci ya koma inda suke hira. Nan ne suka samu zuwa suka tadda shi, suka halbe shi. Suka halbe shi shikenan suka wuce. Shine bayan sun halbe shi sun wuce, ina tare kuma da yaron da shine ɗan babban a wurina. Kuma suka zo suka ɗauke shi. Suka ce a je sai na ba da miliyan 10. Ce to gaskiya ni kan bani da miliyan 10. Suka ce to za su wuce da shi a ƙasar Zamfara. To shine sun sa kai sun wuce da shi, Allah ya yi mashi mafita. Daga nan ya gudo ya dawo. To da ya dawo ya wuji ya hijira, shi ma shine ya koma Abuja.
Yanzu ga kaman baki gani zan ce ko kin makance.
Eh, gaskiya domin Allah bani gani. Saboda tun da Allah ya sa suka kashe shi na zo a wurin shi, to tun da sannan gaskiya bani gani.
Ko abin ga an gama.
To.
Eh?
Eh.
Kin ce dalilin rashin ganin ki menene?
Dalilin rashin gani na halbe mai gidana da na zo na tadda shi, to kan ga da sannan na samu sanadiyar rashin gani.
Kaman hawan jini kenan ƙila ko?
Eh, hawan jini ga da nan ya kama man ido.
To yanzu ga shi za a tallafa ma ɗiyanki ta yi aure.
To madalla, Ubangiji Allah ya albarka. Allah ya ƙara sa mu hannu.
Kin yi murna kuma?
Wallahi ƙwarai ƙwarai. Ƙwarai.
Da sunan ɗiyan naki?
Sunan ɗiyata Khadija.
Na'am. Kine Hadija?
Eh, ni ce.
Shekaran ki nawa?
20.
Ya an shirya za a yi muku, ko in ce za kun shirya da ke da saurayinki kuna son ku yi aure, kun samu tallafi daga mai girma speaker.
To. To mun gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗi na.
Ubangiji Allah ya albarka, Allah sa
An tilasta ku ne ko dai daga koko dai kuke son ku yi auren ku?
A'a, ba tilasta mu ba. Muke son auren, kowa yana son kowa.
Cikin ku kowa na son wani?
Eh.
Kina murna kenan kuma kuna jin daɗi.
Ƙwarai da gaske.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin arewacin Najeriya tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.